Rayuwa kenan.
Assalamu alaikum. Ya Salim.
Sadiya, ke ce a gidan namu yau?
Na wuni.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah, ya gida, ya mijin naki?
Gun Umma na zo, tana ciki?
Umma bata nan. Ta je unguwa. Ya mijin naki? Ya mijin naki?
Ina nan ina haƙuri da shi.
Ki ƙara haƙuri da shi, kin ji? Domin kuwa shi miji tamkar uba haka yake. Babu abin da ya fi biyayya ga aure, domin kuwa ga 'ya mace babu abin da yake sama da aure. Don Allah, ki ƙara biyayya ma mijinki. Shi ne rahamarki.
Insha Allah yaya. Na ji an ce ka tafi sabis, yaushe ka dawo?
Haka ne. Ai na gama bautan ƙasa tun wata 2 baya da suka wuce. Na dawo.
Yaya, na shigo na ganka shiru, kaman kana cikin damuwa. Me ke faruwa ne?
Sadiya, na fuskanci ƙalubale masu tarin yawa a lokacin da nake bautan ƙasa. An raba ni da wacce nake so na aura, wato Binta. Wannan shine abin da ya faru. Na rasa Binta, amma ba komai. Akwai Allah.
Gaskiya yaya, na tausaya maka. Kai ka so haka yaya. In ba din ka nuna makaranta ya fi maka komai muhimmanci ba, da a yanzu ni ne matanka.
Wannan gaskiya ne. Amma ai komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Ya kamata ki karɓi uzurina. Domin kuwa ba zan taɓa iya haɗa karatu da aure ba. Shi sa ki riƙe mijinki da kyau. Ki ci gaba da yi masa biyayya. Kin ji ko?
To Allah ya saka shine mafi alkhairi yaya. Ni zan koma.
Lafiya mai gida? Baka fita ka nema mana abinci ba?
Ina lafiya Hajiya. Yaron nan yana so ya jawo mana magana?
Dan namu?
Dan namu mana Hajiya.
Ikon Allah. Wace irin masifa?
Ya je yana neman 'yar gidan Alhaji Mudi. Saboda Allah. Ina shago wannan ya same ni, wannan ya same ni, magana na rasa ya zan yi kwata-kwata, kaina kamar zai faso. Hmm?
Ikon Allah. To, ina mu ina shi?
Ina yake ma yaron tukun?
Wallahi rabona da ganin sa tun jiya. Ji nake ma kuna tare. Kuma ka same shi ka yi mishi magana?
To ba na zo kenan yanzu ki kira shi ja mai kunne ba?
Ai ko zai zo ne ya same ni. Zan masa kasa-kasa, zan nuna masa cewa ni na haife shi. Ba shi ya haife mu, mu muka haife shi.
Nafisa, wato Bello ya zo kofan gidan da kika ci min mutunci ko? Saboda ba kya ji? Saboda ke tsararriya ce?
Gaskiya mama.
To ko kin ki ko kin so sai mun aure miki shi. Kina ji na?
Ni fa na gaya muku ni ba na son shi, kun tilasta ni dole sai na je gurin shi.
Ba kya san shi, ya kike so ne to? Sai an mun aure miki shi. Kina ji ko? Kina so asirin mu ya taunu ne ko? Eh, ya ba kya ji bane? Duk nasiha da na miki duk kin watsar. Me kike so? Eh? To ni sai na miki kamun babanki yanzu ya daura daga yanda na tsaya. Kina ji na ko? Ya kina haka? Kina so asirin mu ya tonu ne ko? Eh? Ba kya jin magana na ba ko? Duk abin da na miki wallahi ba kya ji ba ko?
Yau ma kai ne Alhaji Bello?
Shalele, ni ne, kuma yau kuma na zo da damuwa mai ƙarfi wanda duk faɗin garin nan ba wanda zai mu wannan taimakon akan gaba in ba ke ba, Shalele.
Tun ranar da ka min kyautar mota nake cike da al'ajabin wannan kyautar da ka min. Ina so in san dalilin da ya sa ka bani kyautar mota.
Shalele. Ai taimako ne na kai da kai, Shalele.
Taimako na kai da kai. Kaman yaya?
Abu ne a warware. Matsalan namu duk ɗaya ne. Wannan yaron Salim, budurwata wanda nake so zan aura, ita yake so. Ta maƙale mishi. Shi ne na zo wajen ki don ki taimaka mun.
An zo wajen. Ashe damuwan duk iri ɗaya ne. Ni ma halin da nake ciki kenan. Domin wannan Salim da kake faɗa shine wanda nake so. Shine wanda nake mutuwa a kansa. Shine wanda bani da buri a duniyan da na ga na mallake shi a matsayin miji. Gaskiya ka zo min da al'amari mai girma.
Ko nawa ne, ni zan baki. Na yi kyautar moto ma balle in samu amaryata. Ina son ta, kamar yadda kika san mutum yana son zinare. Amma yaron nan ya hana ruwa gudu, ya hana ni sakat. Ita kuma yarinyar da ƙuruciya, kin san 'yan matan zamani.
Zan taimaka maka. Da fatan kai ma za ka taimaka min.
Kina nufin ke ce za a haɗa ku aure tare?
Tabbas ni ce.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Lallai a lokacin da ya kamata kenan in yi amfani da ƙarfin arzikina wajen ganin lallai kin aure shi. To ga shawara, kar ki yadda ki sauka Daga turban da kika sa kanki. Tunda har iyayenki sun sa baki a maganan nan. Kuma babanki dattijo ne.
Gaskiya na yi farin ciki. Zan neme ka, Alhaji Bello.
To, shalele.
Na gode.
Shalele. Wai dama baka gaya ma ɗanka saƙon da na gaya maka?
Alhaji Bello, kaman yaya? Na ja ma yaron nan kunne sosai, har duka na yi masa. Kadda ya ce kana nufin ya ƙara koma gurin yarinyar nan.
Na fahimci kaman tsoron shi kake yi.
A inna lillahi wa inna
Bai janye ba.
Alhaji Bello. Yaron nan kana nufin ya koma?
To, saura dai kiris ya jefa ka a masifan da ba za ka yi zama a garin nan ba.
Subhanallahi. Kamar ya, Alhaji Bello?
Kai ka san mahaifin yarinyar nan. Mutum ne mai tsatsauran ra'ayi.
Tabbas.
Mutum ne mugu. Musamman an taɓa shi. Yana ji da 'yar nan nashi kaman gold, kaman diamond, kaman zinare. Kuma ban ga laifin shi ba fa. A'a. Doka ya kamata ka ɗauka a gidanka, amma ka zuba ido kana kallo. Waye shi?
Irin dukan da na yi ma yaron nan, ba dan uwarsa ta hana ni fa da na karya yaron nan fa. Kai. A'a. Kai.
To abin da dai zan iya gaya maka dama ne ta biyu.
Na'am.
Shi mahaifin yarinyar nan ya duba halaƙa na da kai.
Alhamdulillahi. An samu mafita kenan.
Mafitan kuma an yi shi ne bisa yarjejeniya mai ƙarfi. Dan sai da ya samu ka yi shi a rubuce.
Kamar yaya?
Na mishi alƙawari lallai yaron nan ya fita harkan yarinyar nan.
Haƙƙon zai fita insha Allah.
Kuma ba zai ƙara ganin su tare ba. Kaga idan ya sake koma gidansu, to in ya zo zai kama ni, a'a zan nuna ka.
Alhaji Bello ya kama ni kuma?
Ban ci buzu ba.
Alhaji Bello, ka nuna ni kuma?
Ba zan yi aman gashi ba. Ni taimako ne.
Kai, wannan yaro. To insha Allahu dai ba zai kama ba, Alhaji Bello. Don Allah ka je ka ƙara bashi haƙuri. Ka je ka ƙara bashi haƙuri kar ya kama mu. Ka san mutumin nan Malam Mudi bashi da mutunci. Don Allah a taimaka, Alhaji Bello. Kai! Hai!
Ka je ka same shi.
Bari in je in samu yaron nan. A'a! Yaran zamanin nan ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Kai!
Sura kiris buƙata na biya. Har yanzu na nan na tura sa rami ne. Fuska biyu. Ni Bello nakan yi biyayya idan na san abu. Idan biyayya bai bani ba nakan sa kuɗi. In kuɗi bai ban ba nakan sa makirci, to ga makirci.
Yanzu Salim, duk hukuncin da na maka wancan karon, kana nufin bai ishe ka darasi akan 'yar gidan Alhaji Mudi ba? Saboda Allah, kana so ka jefa mu cikin masifa ne? Eh? Kana so ka jefa rayuwarmu wani hali ne? Mu ƙare a kurkuku? To ina so ka sani, wallahi idan Alhaji Mudi ya neme mu, babu inda za mu je, duk duniyar da kake za mu je mu nemo ka. Kai ne rayuwarka za ta ƙare a gidan yari ba dai mu ba.
Abba, ni fa babu wata yarinya take gidan Alhaji Mudi da nake zuwa wajenta. Asali ma ni ban san cewa Alhaji Mudi yana da wata yarinya ba. Ban san wannan maganan ba, na faɗa muku.
Ƙarya kake, munafikin Allah ta'ala.
A yaya za ka ce wa mutane haka? Bayan kusan kullum sai an ganka da 'yar gidan Alhaji Mudi? To ina so in jaddada maka, maganar aurenka da 'yar gidan kawu, wato Sadiya, to auren nan na nan babu gudu babu ja da baya. Kuma na riga na zartas, ba wanda ya isa. Kai kana ganin auren Sadiya na farko ma ba dan sanadiyar karatunka ba, ba kai za ka aure ta ba? Ko ba kai ka kawo mana ita ba? Tunda ta je ta dawo yanzu, to dole ita za ka aura, ba wata ba. Baka isa ba. A wani dalili? Haka kurum yaran zamani.
Abba, yarinyar nan fa tana da wanda yake son ta.
Ba wani wanda yake santa. Babu. Tashi ka bani wuri. Ana magana sai ku zauna yaran zamani kuna kallon mutane muki muki da idanuwa. Ba na ce ka wuce ba? Ka duba min wannan masifa saboda Allah. Ga inda ake son yaro amma sai ka je kana so ka ja mana masifa. Aina ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ina ma da zan gani tare da ke a daidai wannan lokacin.
Hankalinka zai kwanta domin a duk lokacin da kake son ganina za ka gani, domin zuciyata da taka tare suke bugawa.
Ina ma da ina da zuciya irin yadda maza suke da ita. Da na sanar da ke Zubaida ina ƙaunar ki.
A'a, Allah ba shi ya saukar mana da wannan jarabawa ba, domin ban yarda da ita ba. Dan Allah ya riga ya karɓi abinsa da ran jiya. Sadiq, Sadiq, Sadiq. Ba za ka mutu ba. Muna nan tare da kai za mu ci gaba da rayuwa a doron ƙasar nan. Mutu,